Ya san korarsa aka yi daga inda yake aiki a TETFund. Duka mutumin da aka ce an kora, to lallai akwai dalili.
Zargin almundahana da babakere da tsohon sakataren gwamnatin Kano Abdullahi Baffa Bichi ya yi kan tsohon mai gidansa, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tayar da jijiyoyin wuya tsakanin mabiya jam'iyyar APC da kuma NNPP mai mulkin jihar. Abdullahi Baffa Bichi ya ce yana da hujja karara kan irin badakarar da gwamnan Kano ya yi cikin shekaru 2 na mulkinsa da ya wuce na tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da ya shafe shekaru 8 bisa karagar mulkin jihar Kano. Bichi ya kara da cewa duk wani abu da suka zargi gwamnatin Ganduje wancan lokacin, cikin shekaru 2 na Abba Kabir ya dame ya kuma shanye na tsohon gwamnan Ganduje.
Duk da lokacin zancen da ya ba, duk abin da muna wacce tsohuwar tafiyar muka zargi mai girma gwamna Ganduje, duk abin da muka zarge shi akan yayi laifuka da muka zargin ya shekara 8 na gwamnatinsa, to wallahi wannan gwamnatin ta marasa amana a cikin shekara 2 sun ninka abin da ya so 10. Abin da shi aka yi shi zargi ake yi ba establishment, mu duk muna da evidence, sun ninka sai abin da ake zargin su sun ninka ya fi so 10 wallahi. Ai ba yan sari ba, ai ba su kai yan sari ba. Ai shi dan sari in ya sara Kurin da shi kenan ya fidda kuɗin sa.
yana sarawa.
To wannan ba yan sari, ai wacce zaka tana hannun yan handama, tana hannun yan handama, yan wawa. Abin da ake banda handama da wawa. To sai dai mu ta gode wa Allah. Insha Allah kwanaki su a lissafe yake, za mu fatattake su, za mu fatattake su in sun kai 2027 da mu dan ba lalle ne suka yi ba. Idan muka fara magana wallahi za su gudu. Wallahi muka fara magana, ni dai na fara shiga rediyo wallahi guduwa za su da hujjoji dama. Muka fara magana da hujjoji wallahi za su gudu.
Da alama wannan zargi na tsohon sakataren gwamnatin bai yi wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP daɗi ba, inda tuni suka fara kartar ƙasa tare da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ta hanyar tuhumar Baffa Bichi shin me ma ya raba shi da hukumar TETFund da ya yi wa mulki a baya, a cewar kwamishinan yaɗa labaran gwamnan Kwamar Ibrahim Waiya.
Abin da ya ba mu mamaki guda ɗaya zuwa biyu shine, na ɗaya dai shi bawan Allah nan da yake nan maganar, in kowa zai iya tunawa ya san korarsa aka yi daga inda yake aiki a TETFund. Duka mutumin da aka ce an kora, to lallai akwai dalili. Aka sidaran kana aikin kalami lafiya lau, ba kai wani abu na karya doka ba, ba da za a ce an kore. Na biyu, lokacin da yana sakataren gwamnati a jihar Kano, yana shugabantar kwamiti na palliative, an samu wani wanda aka kama da rinka canja buhunhuna na kayan abinci. Kuma wannan mutumin ban sani ba ko zai iya, shi tsohon sakataren gwamnati zai iya bayyana wa al'ummar jihar Kano me alakarsa da wannan wanda har aka hada shi da yan sanda suka kama shi su bincike shi. Kwamiti aka nada, amma shi wannan mutumin shi ne kusan ya dinga kaiwa na kawa, kuma shi da abin da zai kuma daga bisani aka kama shi da wannan. Kuma abu ne wanda yake na aiki na almundahara, wanda ya kamata a ce mutum a watakila ya ji kunya saboda kasancewar wanda ya din yaransa ne, tare da shi yake, kuma za a iya alakanta aikin da a matsayin cewa kamar shi ya sa shi.
Kazalika Wayya ya kuma ce shiru-shiru ba tsoro ba ne, suna dai daga kafa ne kasancewar su masu tarbiyya a siyasa, inda ya ce suna yin shiru ne kawai don nuna kara. Amma da tuni su ma sun feɗe biri har wutsiya ta hanyar bayyana dalilin tsige Baffan daga kujerarsa da gwamnatin Kano ta yi, ba kamar yadda ake zargin ya taɓa ƙasa ba ne saboda rashin lafiya.
Gwamna saboda mutuntakarsa da kuma sanin darajar ɗan adam, ko a wannan gwamnatin da aka ce ɗin an sauke shi daga mukaminsa saboda dalilai na lafiya, watakila shi ya san banda dalilai na lafiya akwai kuma kara da aka yi masa na wasu abubuwa wanda kuma ba a so sai an fito an faɗa jama'a sun sani. Saboda shi mai girma gwamna bai baya shi da ɗabi'a kuma ba shi da tarbiyya ta ya tozarta mutane. Na huɗu, ya kamata mai girma tsohon sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi ya amsa wa mutane wata tambaya kafin shi ya fara tunanin cewa yana da wasu abubuwa da zai tone tone. Bahaushe ya ce mai bunu a gindi baya kawo ɗauki na kashe gobara. Kowa ya san bawan Allah nan a baya da ya riƙe TETFund an gan shi yana facaka da dukiyar mutane ko da kuɗi masu yawa, wanda hasali ma da dama mutane sukan ce ma ba da kuɗin Najeriya yake hulɗa ba, da kuɗin America yake hulɗa, dala ta America. Kuma har ya yi wani group da shi 1 to tell 10, mutum ɗaya gaya mutum 10, wanda ya dinga ba su kuɗi maƙudan miliyoyin kuɗaɗe su ne masa aiki. Tambayar a nan shine, mai girma Dr. Baffa Bichi, muna so ka gaya wa al'ummar jihar Kano a wacce kotu aka yi rabon gado na gidanku wanda ka samu wannan kuɗaɗen.
Wannan dai ba shine karan farko da jagororin siyasa kan zargi iyayen gidansu da wata badakala ba idan suka raba gari da su. Ko a baya ma an taba jiyo tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cewa zai feɗe biri bayan da ya rabu da jagoransa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.